Al'ummar ƙasar Nijar suna kokawa a dangane da ambaliyar ruwan da ta ci masu gidaje, tare da tallafukan da ake bayarwa waɗansu suke koke da cewa su ba a ba su ba. Da kuma ya tabbata kuma ya zama zahirin ba a ba su ba, rahotanni ne daga bakin su, wanda kuma sun ce suna kallo aka ba waɗansu, kuma duk tare aka ɗauki sunayensu da kuma lambobin wayarsu. To masu mu ne da kullum, kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin menene abin da yake faruwa ba a ba su nasu ba. Ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Al'ummar ƙasar Nijar dai sun koka kan yanayin yadda aka ce an ba su tallafi, wanda waɗansu suke kuka da ƙorafin cewa ba a ba su ba. Waɗansu kuwa sun fito suna godewa gwamnatin Janaral Abdulrahman Tchiani a dangane da namijin ƙoƙarin da ta yi wajen ba su tallafuffuka irin na abinci, haɗe da ba su kuɗi maƙudai yadda za a yi su gyara matsugunayensu da suka rasa a dangane da ambaliyar ruwan da ta zo ta same su. Wanda suke nunawa da cewa sun yi farin ciki ƙwarai da gaske, haka zalika tallafin ya zo masu kamar yadda aka umarci ya zo masu. Wanda suka ce babu abin da za su ce wa Ubangiji sai godiya da kuma gwamnatin Abdulrahman Tchiani a daidai wannan lokaci. Wanda waɗansu kuwa ta wani gefen kira suke da cewa su fa ba a ba su wani tallafi ba, haka zalika suna da ƙorafi akan wannan lamari. Menene dalilin da zai sa a cewa an ba da tallafi kuma ba kowa za a ba ba? Kenan ma wani ya haɗi zuciya ya mutu. Yana da kyau a ce idan dai har abu ya taso irin wannan na rabayya, a ce an yi ƙoƙari wanda a kaso dai 100 a ce ko kaso 1 ne dai ba su samu ba, amma yanzu haka kaso 50% suna kokawa, ko kuma mu ce kaso 60% suna kokawa a dangane da rashin tallafin da bai je hannunsu ba, kuma suna kallo an ba wa 'yan uwansu, sai dai su abin ya fi ƙarfinsu. Lalle babu shakka ko mutum bai hasada da abin da aka ba wa ɗan uwansa ba zai ji baƙin cikin shi ba a bashi ba. To menene abin da zai sa a haifarwa da talakawa al'ummar Nijar ɗin baƙin ciki a cikin zuciyarsu? Kwata-kwata wannan bai dace ba kuma ba daidai ba ne, a cewar waɗanda suke ƙalubalantar gwamnatin Janar Tchiani. Waɗansu kuwa gani suke yi har yanzu idan suka tara suka kuma zira ido abin zai zo masu, tun da abin a hankali yake zuwa, kuma yadda aka ware kuɗin ba su ƙare ba, da kuma duk abin da kayan abincin da aka ware ba su ƙare ba. Don haka ana da sa ran dukkanin al'ummar Nijar ɗin da abin ya shafa za su samu abubuwan da ake ganin cewa za a ba su. To masu mu ne yau da kullum, duka duka dai wannan shine rahoton da muke ɗauke da shi, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.